Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Thomas Tuchel, ya nemi mahukuntan ƙungiyar da su saya masa ɗan wasan gaba Usman Dembele a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa duk ƙungiyar da za ta siyi Usman Dembele akwai yarjejeniyar biyan euro miliyan 50 akan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda G Benz ya bayyana. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Raphinha a wannan bazarar. Komai ya nuna cewa ɗan wasan ka iya komawa gasar Premier League, inda aka bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal da Newcastle United su ma suna zawarcin ɗan wasan, in ji John Pira. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Florentino Perez ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Junior shine ɗan wasa mafi kyau a duniya a gurbinsa. Perez ya ƙara da cewa ya kamata mu yabi 'yan wasan da suke samar da abu na musamman kamar sa. Haka zalika, shugaban ya ƙara da cewa Rodrigo ɗan wasa ne na ƙwarai da gaske, kuma har yanzu yana a matsayin matashin ɗan wasa. Zai ba wa magoya bayan Real Madrid shekaru masu yawa cikin annashuwa da farin ciki, in ji Perez. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya Marco Verratti ya yi imanin cewa cin zarafin 'yan wasa ba daidai ba ne. Idan aka yi la'akari da tsari da tsarin da ba a sani ba har aka siyo ɗan wasa zuwa ƙungiya tsawon shekaru, wannan abin mamaki ne wanda magoya baya ba lallai su sani ba. Verratti ya ƙara da cewa har ila yau bai fahimci tsananin takunkumin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ƙaƙaba Lionel Messi ba, kamar yadda jaridar El Equipe ta bayyana. A nan kuma, kamar yadda majiyoyi da dama suka bayyana, an bayyana cewa kuɗin diyyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta biya tsohon kocin ta Julian Nagelsmann zai iya wuce euro miliyan 10 har zuwa euro miliyan 11.3. Kawo yanzu dai an bayyana cewa Nagelsmann ya kasance babban burin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham Daniel Levy, wanda tuni ya tuntuɓi kocin akan naɗa shi sabon kocin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Matty Law DT ya bayyana. Wani labari ya jaddada cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag yana ci gaba da tirsasawa mahukuntan ƙungiyar domin su ɗauko masa ɗan wasan baya Jeremy Frimpong daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. A nan kuma, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jamie Carragher ya bayyana cewa Muhammad Salah yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ma gasar Premier League. Carragher ya ƙara da cewa a gare ni, Muhammad Salah yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa guda biyar a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Haka zalika, Muhammad Salah bayan tashi wasan wannan makon ya bayyana cewa kafa tarihi, zira ƙwallaye da kuma samun nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ne abubuwan da suka ƙara min ƙwarin gwiwa ci gaba da zamana a kulab ɗin. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bi sahun Manchester United gun zawarcin ɗan wasan gaban Inter Milan Lautaro Martinez, wanda za a iya siyan shi a kan euro miliyan 70, kamar yadda Football Insider ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Alexis Mac Allister, wanda ake alakanta shi da ƙungiyoyi da dama na gasar Premier League. An bayyana cewa ɗan wasan ya bayyana matuƙar son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dinamo Zagreb, Josip Šutalo. Evening Standard ce ta bayyana hakan. Haka zalika, a nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da ƙoƙarin neman siyan golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Andre Onana, yayin da ake sa ran ƙungiyar ta Chelsea za ta siyar da masu tsaron ragarta guda biyu Edouard Mendy da Kepa Arrizabalaga a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Daily Telegraph ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna sa ido kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Sporting CP Goncalo Inacio mai shekaru 21, kamar yadda jaridar Le Parisien ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana kyautata zaton za ta iya siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice Khéphren Thuram. Tare da an bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Faransa tana tsammanin duk ƙungiyar da za ta siyi ɗan wasan za ta biya ta euro miliyan 60. In ji Football Insider. A nan kuma, a wani labari da ya bayar, tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Didier Drogba ya bayyana cewa ba zan ji kunyar in ce na yi kuka ba.
Sa'ad da Jose Mourinho ya yi ban kwana da mu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Drogba ya ƙara da cewa, "Na ba shi komai na. Na ji zafin tafiyarsa, ina jin kamar na rasa uba a wannan lokacin." Ɗan wasan gaban ya ƙara da cewa, "Na yi kuka a ranar sosai, kuma tun daga wannan lokacin ban sake yin kuka ba," in ji Didier Drogba akan tafiyar Jose Mourinho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Florentino Perez ya mayar da martani akan makomar kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti, yayin da aka bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta dage lallai lallai sai ta ɗauki kocin. Perez ya bayyana cewa, "Bana son jin labarai game da makomar Carlo Ancelotti. Muna da ƙarin shekara guda akan kwantiragi tare da Carlo Ancelotti, kuma muna matuƙar farin ciki tare da shi." Perez ya faɗa hakan ne a lokacin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Osasuna da ci 2-0 kuma ta zama zakarar gasar. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.